Jama'a barkanmu da sake saduwa a cikin shirin A Rana Irin Ta Yau daga Tarihi TV tare da Maude Rabi'u Gwadabe. A ranar 6 ga Agustan 1983 aka yi zaɓen Shagari karo na biyu. Shehu Usman Aliyu Shagari na jam'iyyar NPN shi ne zaɓaɓɓen shugaban ƙasa mai cikakken iko na farko a Najeriya. A zaɓen na 1983 ya fafata ne da abokan hamayya daga jam'iyyu biyar. 'Yan takarar sun haɗa da Obafemi Awolowo na UPN da Nnamdi Azikiwe na NPP, sai Yusuf Hassan na PRP da Waziri Ibrahim na GNPP, akwai kuma Tunji Braithwaite na NAP. Kafin shiga zaɓen, jam'iyyun adawa sun yi ƙoƙarin dunƙulewa su kafa jam'iyyar PPP, amma hukumar zaɓe FEDECO ta ƙi amincewa. Daga nan suka nemi ƙulla ƙawancen PPA domin ganin sun kada gwamnatin Shagari, nan ma dai FEDECO ta ce babu dama. Da wannan ta ƙiya, sai jam'iyyun suka yanke shawarar janye takararsu tare da marawa Awolowo ko Azikiwe baya. Amma da aka kasa samun daidaito kan wa zai janye tsakanin manyan 'yan siyasar biyu, sai suka cimma matsayar janyewa duk wanda jam'iyyarsa ta samu rinjaye a zaɓen majalisar dokoki. Nan ma dai ba su samu mafita ba, domin kuwa FEDECO ta sauya tsarin zaɓen, ta ce a wannan karon da shugaban ƙasa za ta fara, maimakon 1979 inda zaɓensa ya zo a ƙarshe. A rana irin ta yau kuma, wato 6 ga Agustan 1983 aka gudanar da zaɓen. Wannan zaɓen ya yi ƙaurin suna a tarihin Najeriya saboda tsabar maguɗin da aka tafka a cikinsa. Mazaɓu da dama dai ba a samu kaɗa ƙuri'a ba saboda rashin isowar kayan zaɓe. A inda aka yi zaɓen kuma, bayan kammala ƙidaya a gaban akwatu, sai a rubuta sakamakon a takarda domin a kai cibiyar tattarawa. Sai dai, saɓanin yadda abin yake a yanzu, ita takardar tattara sakamakon ba buga ta aka yi ba, kuma babu wata alama a kanta, kawai farar takarda ake samu a rubuta sakamako. Don haka, a kan hanyar zuwa cibiyar tattara zaɓe sai a watsar da su a musanya da wasu takardun da aka rubuta sakamakon bogi. Maguɗin dai ya fi tsanani a kudancin Najeriya. Dalilin haka kuwa shi ne manyan 'yan takarar jam'iyyun adawa daga nan suka fito. Baya ga wannan, ita jam'iyyar NPN mai mulki ta zo da tsarin karɓa-karɓa tsakanin kudu da arewa. A bisa wannan tsarin, ɗan kudu za a baiwa takara a zaɓen 1987. To sai shugabannin jam'iyya suka ce, duk jihar da ta fi baiwa NPN adadin ƙuri'u, daga nan za a fitar da ɗan takarar shugaban ƙasa. Wannan ya buɗe ƙofar aringizo domin tunkarar zaɓen 1987. Wani abin mamaki kuma shi ne, hukumar zaɓe ta FEDECO ta ce za a sanar da sakamakon zaɓe ne a kowace jiha ba tare da an kai Legas ba. Amma bayan da aka fara sanar da sakamako a ranar Lahadin washegarin zaɓe, sai ƙididdiga ta nuna jam'iyyar UPN ta Awolowo ce kan gaba. Da haka, jagoran yaƙin neman zaɓen NPN Umaru Dikko da sakatare janar na jam'iyya Uba Ahmad suka yi wata ganawar sirri da shugabancin FEDECO a Legas. Bayan fitarsu, FEDECO ta sanar da cewa an daina sanar da sakamako a matakin jiha, kuma duk mai son sanin sakamako sai dai ya kalli shirin Verdict 83 na gidan talabijin na ƙasa, wato NTV. Su ma 'yan jaridu aka umarce su da su dogara da wannan shirin wurin samun sakamakon zaɓe. Sai kuma babban sifetan 'yan sanda Sunday Adewusi ya sanar da cewa duk wata kafar yaɗa labarai da ta sanar da sakamakon da ba NTV ce ta bayyana ba, ta saɓa doka, kuma za ta fuskanci hukunci. Daga nan aka ci gaba da sanar da sakamakon a tsitstsinke, kuma sai da aka gama da jihohin kudu sannan aka shiga bayyana na arewa. Wato tun da nan ne Shagari ke da ƙarfi, sai aka yi ta ƙara masa adadin ƙuri'un da za su ba shi damar yi wa abokan takararsa shal. Sai bayan kwanaki 5 da kaɗa ƙuri'a, wato 11 ga Agustan 1983, FEDECO ta sanar da cewa shugaba Shagari ya sake lashe zaɓe. Sakamakon ya baiwa Shagari ƙuri'u miliyan 12, mai binsa Obafemi Awolowo na UPN ya samu miliyan 7. Nnamdi Azikiwe na NPP shi ya zo na uku da miliyan 3.5. Ɗan takarar PRP Yusuf Hassan ya zo na huɗu da ƙuri'a 900,000, yayin da Waziri Ibrahim na GNPP ya zo na biyar da ƙuri'a 600,000. Wanda ya zo na ƙarshe shi ne Tunji Braithwaite na jam'iyyar NAP da ƙuri'a 200,000. Kodayake ‘yan adawa sun ƙalubalanci sakamakon zaɓen, wannan bai hana a sake rantsar da Shagari a karo na biyu ba. Sai dai zaɓen ya zama ta baya ta rago, saboda watanni 3 bayan sake rantsuwar, sojoji suka yi masa juyin mulki ranar 31 ga Disamban 1983. Da tsakar daren 1 ga Janairun 1984, Manjo Janar Muhammadu Buhari ya karɓi ragamar mulkin Najeriya. Daga cikin hujjojin da ya bayar na juyin mulki har da batun maguɗin zaɓe. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Maude Rabi'u Gwadabe ke cewa ku kasance da Tarihi TV a YouTube da Facebook domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.